Idan ka ga kana chatting da mace, kana mata magana, tana maka magana kaɗan, ka yi magana da yawa tana maka magana kaɗan, to na farko shine ba ta son chatting da kai. Sai kake tambayan ta me yasa take chatting da kai? Sai take gaya maka cewa bata da data ne. To tana so ta ringa amfani da kai ne. Duk lokacin da ka ga cewa ba ta magana, ta ce bata da data, ka tura mata data. Aikinka shine duk lokacin da bata da data ta ringa tambayan ka data, kai kuma za ka ringa tura mata. Idan ka tura mata data kuma ba za ta yi chatting da kai ba. Ta riga da ta yi manipulating ɗinka cewa duk lokacin da take buƙatan data, kai yanzu kai za ka ba ta data. In ta yi chatting da kai kaɗan sai ta bar ka. Sai wani lokaci kuma kai yanzu ka zama mai saurayin data. Kana kiranta a waya, ka kira ta da safe bata ɗauki wayanka ba. Ka kira da rana bata ɗauki wayanka ba. Ka kira da yamma bata ɗauki wayanka ba. Duk lokacin da ka kira mace sau ɗaya, ka kira ta sau biyu yayi. Ka kira mutum sau ɗaya ka bashi minti 5 ko 10 bai ɗauka ba, ka bar shi. Ko da zai kai wata ɗaya ne sai ya dawo maka da call ɗinka. Ya nuna cewa kana da muhimmanci a rayuwan shi. Duk lokacin ka kira sau uku, washe gari ka ƙara kira, washe gari ka ƙara kira, mutuncinka, darajanka da soyayyanka ne ke zuba warwas a gabanta. Akwai lokaci za ta ringa ɗaukan ka, za ta ringa ɗaukan ka cewa baka da aji because ka kira bata ɗauka ba, ka kira bata ɗauka ba. To bai ka da aji. In kana da aji ai za ka yi haƙuri cewa ka kira mutum bai ɗauka ba, ya dawo maka da call ya nuna cewa ya ga kiran da ka mishi. Ko da zai kai wata ɗaya za ta ce a zuciyanta rashin kiran nan da bai yi ba, gayen nan yana ɗaukan kansa da muhimmanci a rayuwansa. Gaskiya ya kamata ko message in bashi haƙuri ko ƙarya in yi masa, in ce masa dan Allah wayan nan baya guna ne. Na zo na ga call ɗinka daga baya. Za ta yi maka ƙarya saboda ta gane cewa kai ba irin saurayin nan da za a yi amfani da kai ba ne. Kai ba irin saurayin nan da za a maka rashin ɗa'a ba ne. Kai ba irin saurayin nan da baya ɗaukan kanshi da muhimmanci ba. Haka za ta ɗauke ka. Amma na sha gaya muku maza, ka kira ta sau ɗaya, ka kira ta sau biyu, ka kira ta sau uku. To ta yaya za ta gane cewa kai kana da aji? Hmm? Ta yaya za ta gane cewa kana da muhimmanci a rayuwanta? Ya kamata ka san wannan very important. Ya kamata ka san wannan very important a rayuwanka. In ba kana ɗaukan kanka da muhimmanci ba a gaban mace, za ta ringa ɗaukan ka namiji ne ko oho. Lokacin da take chatting, wanda take chatting da shi tana maida mishi kaɗan, akwai wanda take maida mishi da yawa, wanda take mutuntawa. Lokacin da ka yi mata magana ba ta yi maka magana ba, ka bar ta. Tana da wanda take chatting da su da yawa. To rashin kai ma ba ka yi mata ba, za ta ce me yasa? Mene wani abun da ya shafi gayen nan? Akwai wani abu mai muhimmanci da ya shafe shi da na yi mishi magana shi ma ya min magana. Bari in ƙara mishi magana. Saboda me? Kai ta yi maka magana kai ma ka duba blue ka bar ta a blue. Za ta ce wannan gayen yana da daraja, yana da mutunci, ya san me yake yi. Yana ɗaya daga cikin daban a cikin maza. Har na ƙara mishi magana bai min magana ba, to za ta koma tana damuwa da kai. Ya kamata ka gane cewa sai mace tana girmama ka, tana daraja ka ne za ta yi soyayya da kai. Idan mace ba ta ganin mutuncinka, ba ta ganin darajanka, ta yaya za ta soyayya da kai? Ita mace tana so a ce wannan uwar yaranta to yana da mutunci, yana da daraja kuma yana da aji kuma yana ɗaukan kansa mai da muhimmanci a rayuwar shi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.